Tashar al'umma abar alfaharin.
Hausa Bakwai ke muku barkanku da warhaka. Kar ku manta ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawar sanarwa domin samun shirin a kan lokaci. Kuskuren baya kashi na 9. Kusa da ita ya ɗan duka yana kallonta, a hankali ji ta kamo yatsun hannunsa a cikin nata tana murzawa. Bai san sanda ya zauna a gefenta ba, yana sauke numfashi tare da tankwashe kafarsa ɗaya, yayin da ɗaya kafar ke kan tiles yana jijjigawa. Matso da kanta ta yi ta ɗaura a saman cinyarsa, idanunta a lumshe take jin yadda idanun shi ke yawo a fuskarta. Motsa hannunsa ya yi da niyyar zarewa daga jikin nata saboda yanayinsa da ya ji yana sauyawa. Ta buɗe idanunta tar a kan shi, ido cikin ido suke kallon juna. Lumshe idanun shi yayi na saƙon 2 sannan ya buɗe su a kanta. Ya miƙe don baya son kusancin su tare. Me yasa ba ke jin magana? Cikin sanyin murya ta ce, me na yi maka? Tana janyo hannunsa ya rankwafo jikinta, bakinsa ya sauka a daidai kunnenta. Hucin numfashinsa ya sa ta rumtsa idanunta da sauri. Ki tashi mu je na mai da ke gidanku. Ya yi magana yana sakin numfashi haɗe da ciza gefen kunnenta. Ta saki ƙara mara sauti tana jin wani iri a gaba ɗaya ilahirin jikinta. No, ban ce maka ba zan tafi ba, but at least na shh. Ya katse ta ta hanyar ɗora yatsansa a kan lips ɗinta. Shiru suka yi gaba ɗaya zuciyarsu na bugawa da ƙarfi. Ka hanzarta mayar da yarinyar nan tun bata zame maka kaska ba. Zuciyarsa ta faɗa masa haka. Miƙewa ya sake yi yana kamo hannunta. Ke, tashi mu je, kar ki ɓata min lokaci. Banza ta yi masa tana yatsuna fuska. Ba na son ki sake min musu akan komai. Ya magana yana matsa yatsun hannunta cikin nashi, yana ƙoƙarin sauko da ita. Cikin rashin sani ta faɗo jikinsa tare da sakin ƙara. Ouch! Idanunta a rufe yadda ta runtse su ya sa ya ƙura mata idanunsa masu matuƙar kyan gaske. Ɗan kanna ido ɗaya ta yi, ta buɗe sai ta yi saurin mayarwa ta rufe. Hakan ya bashi murmushin da bai shirya yi ba. Jin haka ya sa ta yi saurin buɗe idanunta a kansa. Murmushin na ƙara masa kyau sosai, kamar kar ya daina. Ɗan ƙara ware idanunta ta yi tana kallonsa wanda har lokacin fuskarsa na ɗauke da murmushin. Ƙoƙarin gyara tsayuwarsa ya soma yi. Tanwir kuwa da sauri ta kai wa bakinsa cafka. Ware idanunsa ya yi sosai yana kallonta cike da mamaki. Do you want to kill me? Ya furta a ransa. Tan kuwa murmushi take masa, sake kai mai cafka ta yi a karo na biyu. Sai dai wannan karan ta ji ya buɗe 'yan lips ɗinsa inda ya soma ƙoƙarin kissing ɗinta. Ta cafko lallausan harshenta a cikin nasa. Ƙamshin sweet ta ji mai ƙamshin lemon. Ware idanunta ta yi ganin kallon da yake mata ya sa ta yi saurin rantsa idanunta, jikinta na ɗan rawa saboda wannan shine karo na farko a rayuwarta da ta yi ƙoƙarin shan bakin wani namiji. Tsira mata idanun shi yayi tare da ɗan murmushi, yana jin yadda take jujjuya harshenta da sweets ɗin da ke cikin bakinsa. Take zuciyarsa ta dasa masa ayar tambaya a kanta. Anya yarinyar nan cikakkiyar budurwa ce? Anya kuwa ba watsatsiya ba ce take neman kawo wa zuciyarsa farmaki? To idan ita ce kai meye marabinka da ita? Wataƙila ma ta fi ka tunda ba ta aikata abin da kake aika. Kasa ƙarasa zancen zuciyar nasa yayi saboda yadda take bin kunnensa da lallausan yatsunta. Tunin ya kasa jure abin da take masa, a hankali ya cafko harshenta yana tsotsa. A tare suka shanye sweets ɗin. Sai ji suka yi sweets ɗin ya ƙare, aiko ta saka masa kukan shagwaɓa. Wayyo, wayyo, wai. Tsura mata ido yayi yana kallonta tare da ɗan janyewa. Tanwir banda taɓe baki babu abin da take tana kallonsa. Ba kai ba ne ka shanye sweets ɗin bayan bai ishe ni ba? Ta yi maganar a shagwaɓe kamar za ta yi kuka. Bata face yayi wannan karan ba alamun wasa yanzu a fuskarsa. Okay? Tashi mu je, idan ma dubansa kike so zan miki guzurinsa. Ta sauko tana gama saukowa ta rungume shi a jikinta. I love you, Mr. No Name. I will miss you, No Name. Tsitan kanshi yayi da kasa raba ta da jikinsa. Just one day with you, but ina jin ka tamkar kar mu rabu. It is necessary sai mun rabu. Bakinsa ya kai cikin kunnenta yana busa mata hucin numfashinsa. Lumshe ido ta yi. Ka bar ni zuwa gobe please. Ban gaji da kasancewa tare da kai ba. Ta furta a cikin sanyin murya kamar za ta yi kuka. Ɗan ajiyar zuciya ya sauƙi yana kallonta. Ta kowane ɓangare mahaifinki ya baza matakan tsaro. Ya damu sosai da rashinki. Me yasa za ki so zama da ni fiye da iyayenki? Why? Ya yi mata tambayar tare da ƙoƙarin kaucewa. I know za su damu sosai. Sir IP ma zai damu da rashina. Idan bai ji ba a rana babban tashin hankali ne gare shi. Take ƙirjinsa ya buga, zuciyarsa ta shiga rawa. Shiru yayi yana ƙoƙarin ɓamɓare ta a jikinsa. Idan bai manta ba shine mutumin da suka yi waya da ita.
A wancan ranar da ta yi accident. Wannan kuma damuwar ki ce. Ya yi magana cike da rashin damuwa. Murmushin ƙarfin hali ta yi wanda ya fi kuka ciwo. Mutum mai dakakkiyar zuciya kamar ka bai dace ya damu da lamuran mutane ba, sai dai a cikin ƙwayar idanunka kaɗai za a iya hango tarin tausayin mutane bila adadi. Ki daina wasa da zuciyarki da tunaninki, mu je kawai. Ya yi yunƙurin sake ɓamɓare ta a jikinsa, sake manne masa ta yi tana gyara tsayuwarta a jikinsa. Gabansa na bugawa da matsanancin ƙarfi, ya yi nasarar zare ta a jikinsa tana fuskantar juna. Daina ɓata mana lokaci, saboda hakan babu abin da zai janyo sai tarin damuwa. Dan ba zan taɓa son ki ba, kuma ki daina so na. Dan soyayya ta babu amfanin da za ta miki. Sannan daga yau ki sa wa ranki ba za ki sake ganin ko mai kama da ni ba. Ki yi rayuwarki tare da wanda kika fara, zai fiye miki alkhairi. Ni ba irin mutumin da za ki yi rayuwa da shi ba ne. Gabanta ya dinga dokawa da ƙarfin gaske, jikinta ya kama rawa, bakinta ya kasa furta komai a dalilin maganarsa da ke bugar mata da zuciya. Riƙo tsintsiyar hannunta yayi gaba tana ɗaga ƙafafunta da ƙyar tana kallon bayansa, yayin da wani duhu mai haɗe da juwa ya gilma cikin ƙwayar idanunta. Daidai tsakiyar ɗakin ya ji jikinta ya saki, tana ƙoƙarin yin baya, ya juyo idanunsa ya sauka a kanta. Gaba ɗaya yanayinta ya sauya, ta dafa daidai goshinta da hannunta ɗaya. Cak ya tsaya a lokacin da take ƙoƙarin zubewa ƙasa. Ya yi saurin taro ta jikinsa, hankalinsa a matuƙar tashi. Gaba ɗaya ya rungume ta. Ita kuwa cike da baƙin ciki take fidda numfashi. Kusan minti 5 suna tsaye tana rungume a jikinsa. Tunan hawaye ya wanke fuskarta. Cike da tashin hankali take motsa lips ɗinta. Mu je ka maida ni gida kawai. Thanks for all the helps tun daga ranar farko da muka haɗu har zuwa 'yanto ni daga hannun 'yan fashi. Magana take jikinta na rawa. Take yanayin jikinta ya sauya daga ɗumi zuwa zazzaɓi mai zafi. Cikin tsoro da bai san yana da shi ba, ya matse ta gam a jikinsa yana fidda numfashi tare da lumshe idanun shi. Ki dawo daidai sai na maida ke. Ni mu je kawai, ina son ganin iyayena. I really want to see them. Ta ƙarasa maganar tana shirin zubar da hawaye. Jin numfashinta na ƙoƙarin tsayawa ya fara tafiya da ita cikin sanyin jiki. Ya kwantar da ita a gefen gado a hankali, hannunsa ɗaya dafa da bayan kan, yayin da ɗayan hannun ke sarƙe cikin nata. Yawan ƙafo jikinta sosai. Ki natsu please. Ƙirjinta na dokawa ta ce, don Allah, say you love me, ka faɗa min don Allah. Ko da ita ce za ta zama kalmar da zan ji ƙarshe daga bakinka, ina son ji. Cike da matsanancin fargaba ya ce, don Allah ki bar zancen nan. Babu wata soyayya a gabana. Soyayya ta ga kowace mace ba ta da wani amfani, bare ke ƙaramar yarinya da ke. Ba na son zunubin laifina ya shafe ki. Gara duk wani hukunci da zai zo min ya same ni ni kaɗai. Ba zan taɓa bari zunubina ya shafi kowa ba, bare ke. Don Allah ki dawo daidai. Mu tafi don hankalina ba zai taɓa kwanciya ba idan na kai ki gidanku cikin wannan yanayin. Lumshe idanunta ta yi, numfashinta na sarƙewa, heartbeat ɗinta na ƙaruwa akai-akai. A tsanake ya zara hannunsa cikin nata, ta sake rumtsa idanunta gam, jikinta na sake ɗaukar zafi. Jallabiyar jikinsa ya zare, ya ajiye akan madaidaicin tebul ɗin da ke gefen gado. Idanun shi na kanta yana zancen zuci. Allah, kada ka sa wani abu ya same ta a dalilin wannan shirmen nata na banza. Banda abinta ma guda nawa take za ta ɗaura kanta damuwar soyayya? Ta yi ƙanƙanta da ɗaukar wannan nauyin. Matan da suka fita girma da wayewa da komai fiye da nata sun kasa shawo kansa a batu na soyayya, bare ita. Shi sam babu wannan a ransa. Rankwafowa ya yi jikinta tare da tokar hannunsa da katifar, idanun shi na kanta, zuciyarsa cike da matsanancin tausayinta. Cikin masu nacin son shi, ita kaɗai zuciyarsa da gangar jikinsa ke tausayawa. Bai sani ba ko dan ita ɗin yarinya ce mai ƙarancin shekaru da bata wuce autar ɗakin su ba. Hannunta ɗaya ta kai gefen kanta da ta ji yana sara mata da ƙarfi. A hankali ta soma motsa bakinta. Matso ta ya sake yi don jin abin da za ta ce. Mr. Noni, I'm feeling very dizzy. Ta yi maganar tana buɗe idanunta kan shi. Eyes into eyes suke kallon ƙwayar idanun juna. Bana gani sosai. Ƙarasa maganar tana kai hannunta kan damtsen hannunsa. Ta riƙe gam, jikinta na sake ɗaukar zafi. Mr. Noni, ta sake kiran sunansa tana lumshe ido. Na kasa fahimtar me ke damuna. Kaina yake. Ta yi shiru tana sake riƙe gefen kanta. Cike da sanyin jiki yake binta da idanun shi yana shafa gefen fuskarta har ya kai hannunsa daidai kunnenta tare da zura yatsansa ɗaya. Wani irin zir ta ji a gaba ɗaya ilahirin jikinta mai kama da shocking. Take jikinta ya ɗauki rawa. Ganin haka ya sa ya yi saurin yin ƙasa da hannunsa zuwa gefen fuskarta. Ya ci gaba da shafawa a hankali, ta sake kai hannunta kan damtsen hannunsa tana lumshe ido.
Matso da fuskarsa yayi daidai nata, hakaran hancinsa na gugan nata tare da riƙo yatsun hannunta ya dunƙule guri ɗaya. Yana kallon kyakkyawar fuskarta, yana jin yadda bugun zuciyarsa ke ƙaruwa. Numfashi kawai take janyewa tana fitarwa da ƙyar. Motsin ƙwanƙwasa ƙofar ɗakin ya sa ta saisaita numfashinta, ta buɗe idanunta fes tana ƙoƙarin kallon ƙofar. Shi kuwa har lokacin hannunsa na kan shafa fuskarta, haka idanun shi na kan fuskarta, ya kasa ɗauke su. Mr. None, kamar wani yana buga ƙofa. Ta furta a hankali. Kar ki damu, babu wanda zai shigo ɗakin nan sai da izini na. Ta yi shiru. Ki yarda da ni, babu wanda zai shigo. Hannuwanta duka ta kai ƙirjinsa tana yarfe su. Sautin wata murya ce ta doki dodon kunnenta. "Hi Adnan, open the door please, it is me." Haɗe da buga ƙofar da ƙarfi kamar za a ɓalla. A hankali ya ɗan juyo yana kallon ƙofar sakamakon jin muryar Zara. Adnan, ta furta sunan tana lumshe idanunta. Wani irin daɗi ta ji ya mamaye ta. At least she know his name. Yadda yake da tsananin kyau haka sunansa ke da daɗi. Tsira mata ido yayi saboda jin sunan daga bakinta. Sautin mace na ji, ko matarka ce? Ta yi maganar hankalinta a matuƙar tashi tana mai sake kai hannuwanta ƙirjinsa. Ta fara ture sa ya miƙe yayin da take ƙoƙarin saukowa. Ya yi saurin maida ta. Ki natsu, ki kwantar da hankalinki. Ki kwanta, ki ɗan huta, bari na je na dawo, sai mu tafi. Ya janyo rigarsa ya zura ya nufi ƙofar. Sai ganinta ya yi ta miƙe tana neman hanyar ɓuya. Ya yi saurin riƙo hannunta. Ina zaki? Hannunsa ta bi da ido. Koma ki kwanta, ki bani minti 2. Yanzu zan dawo mu wuce. Adnan, don Allah ka buɗe min ƙofa mana. Aka kuma faɗa daga bayan ƙofar. Take jikinta ya kama rawa, ta soma zazzara idanu. Hannunsa duka ya sa ya riƙo kafaɗunta. Ta zaro ido tana ƙoƙarin fuske jikinta. Wayyo Allah, tsoro nake ji kar matarka ta gani. If she see me, what will she do? Na san kashe ni za ta. Yes, she will definitely kill me. Don Allah, ka ɓoye ni. Ta yi magana a ruɗe, sound ɗinta na tashi. Tana ƙoƙarin ɓuya a jikinsa. Haɗa rai yayi sosai. Ke malama, ki kwanta na ce. Yayi magana a tsawace yana nuna mata katifa. Cike da sanyin jiki da tsoro, ta yi taku biyu ta zauna a gefen katifa. Jikinta na rawa, ya ƙarasa jikin ƙofar, ya kai hannunsa kan handilin ya ji ƙofar a kulle gam. Tsaki ya ja, ashe a rufe ƙofar take, shi yasa Zara ta kasa shigowa. Yayi magana a ƙasan ransa. Murɗa key yayi haɗe da zarewa, ya fito yana sauke idanun shi a kanta. Kai da waye a cikin ɗakin? Ta yi tambaya kamar wata zararriya, tana wani irin huci tamkar mijinta. Mu je ko? Ya mata alamu da hannunsa yana nuna mata ɗayan part ɗin. Kallonsa ta yi cikin zafin rai, ta bi ta gefensa ta tunkari ƙofar da Tanwir take ciki. Cikin zafin nama ya sa hannunsa ɗaya ya finciko ta baya. Me kake nufi Adnan? Karuwa ka kawo gidan nan? Ta yi maganar tare da ƙura mishi ido. Ba karuwa ba ce, karuwa ce mana, ta sake furtawa cikin ɗaga murya. Runtse idanunsa ya yi jin tana kuma haɗa Tanwir da mummunar kalma. Sosai ran shi ya soma ɓaci. Na faɗa miki, na faɗa miki, ki daina kiranta da wannan mummunar kalmar don ba ita ba ce. Ya faɗa cike da ɓacin rai yana huci. Ya yi cilli da hannunta da yake riƙe da shi.
Kallonsa ta yi tare da murmushin takaici. Ta ƙara yunƙurawa, ko ma wace ce wannan karuwa sai na fisgo ta yayi da ƙarfi tare da shimfiɗa mata wani gigitaccen mari. Ya fisgo ta tuni zuwa hanyar da bata so. Bai ajiye ta a ko'ina ba sai a wani ƙaton ɗaki. Cilla ta yi gefe ya juya, zuciyarsa na masa wani irin zafi. Adnan, ta kira sunansa cikin ɗaga murya tana shan gabansa. Ta matsiyaciyar karo Tas ya sake ɗauke kyakkyawar fuskarta da wani gigitaccen marin wanda ya fi wanda ya mata a baya. Fashewa ta yi da wani irin kuka. Na ce ki daina, me yasa baki yanzu akan wata ya mace ka ɗau hannu ka mare ni? Na shiga uku. Ta katse shi cikin muryar kuka tare da ƙara fashewa da wani sabon kukan. Ta koma gefen gadon ta zauna, baka jin komai sai fitar sautin kukanta. Shiru ya yi, ƙirjinsa na masa wani irin raɗaɗi da zafi wanda bai san na meye ba, ɓacin rai ne ko kuwa kukanta ne ko kuma kalmar karuwan da Zara ta danganta yarinyar da shi ne. Shiru ya yi yana sauraron kukanta, gashi abin da ya tsana kenan a rayuwarsa, ya ga mace na kuka. Sanin hakan ya sa Zara ta ƙara ƙarfin kukanta sosai. Bude idanunsa da ke runtse ya yi cikin wani irin zafi, ya soma taku a hankali har ya ƙaraso bakin gadon. Zama ya yi daga gefenta. Look Zara, ki sake fashewa ta yi da wani sabon kuka. Ya salam, don girman Allah ki shiru, ki daina wannan kukan don Allah. Ya faɗa a lokacin da ya kai hannunsa yana ɗan bubbuga kafaɗarta. A hankali Zara ta sulale ta shige jikinsa.
Baby, wace ce wannan yarinyar da ka mare ni a kanta? Ta yi masa tambayar tare da sauke ajiyar zuciya. Ba kowa ba ce. Ya furta hakan cikin ƙoƙarinsa na kauda zancen, don janta a jikinsa ba ƙaramin tada mishi sha'awa ta yi ba, musamman yadda ta tura hannunta cikin ƙirjinsa tana wasa da kan nipples ɗinsa. Lumshe idanunsa ya yi gaba ɗaya tare da laso busasshen leɓensa. Ba kowa ba ce kace. Ta faɗa cikin ɗan ɗaga murya. Lokaci ɗaya ta tashi zaune tana kallonsa. Ganin za ta ɓata mishi lokaci ya jawo ta jikinsa. Za ta yi magana ya haɗa bakinsu waje ɗaya. Limshe ido ta yi, ganin yanayinsa ya tabbatar mata ba wata mai mahimmanci ba ce a rayuwarsa. Dan da ya kusance ta, ta san ba zai taɓa ba ta haɗin kai a wannan lokacin ba. Sai dai tambayar da ke ƙasan zuciyarta shine, wace ce wannan yarinya? Ta yi kanta tambayar, zuciyarta na kwaɗayin ɗaura idanunta akan ko wace ce ta shigo rayuwarsa da har baya son a kira ta da kalmar karuwa. Ta san akwai tarin mata bila adadi masu kawo masa hari. Sai dai babu wacce ta yi galaba a kansa sai ita, ita kaɗai yake saurara domin biyan buƙatarsa lokaci zuwa lokaci. Amma duk da haka sai ta sake tabbatarwa kanta da ita kaɗai yake alƙalla. Wani irin kiss yake mata, gaba ɗaya a rikice yake kamar zai cire naman jikinta. Yadda ya sa hannayensa yana matsa jikinta da sauri-sauri, haka yake fitar da wani irin gurnani kamar mayunwacin zaki. Sai ta tabbatar da ya gama fita hayyacinsa, babu abin da yake muradi kamar ya ji yana having sex da ita. Ta zara jikinta daga nashi. Ta sauko daga kan gadon ta tsaya tana mai da breast ɗinta cikin riga. Ta ɗauki jakarta ta rataye a kafaɗa tana masa wani irin mayataccen kallo da kaɗa masa jiki. Ita kanta a matuƙar buƙaci take da shi, babu abin da take muradi kamar ta ji jijiyarsa cikin jikinta yana juya. Amma still zuciyarta ta dinga ƙarfafa mata gwiwa sanin wani abu da ya danganci yarinyar da matsayinta gare shi. Dama daga ita sai wani gajeren wando iya cinya da riga alternate mai buɗaɗɗen wuya. Bude idanun shi yayi da ƙyar ya tsaida su a kanta ba tare da yayi magana ba. Ba zan yarda kai having sex da ni ba sai na tabbatar da wace ce a wancan ɗakin. Tana magana tana kaɗa jiki da bambam ɗinta. Na killace maka kaina kai kaɗai. Na yarda na mallaka maka kaina a faɗin duniyar nan. Tun daga ranar da ka kusance ni, na ji duk duniya babu namijin da zan sake yarda da shi bayan kai. Da haka kai ma baka isa kai mu'amala da wata mace ba muddin muna tare. Ta ƙarasa maganar tare da tsayawa daf da ƙofar ɗakin tana kaɗa masa ƙirjinta. Idanun shi da ke cike da matsanancin sha'awa ya ɗan lumshe kaɗan tare da miƙewa ya ƙarasa ya ɗauki shirt ɗinsa. Ya rataya a kafaɗarsa, ya mata alamar ta bashi hanya ya wuce. Cike da natsuwa ta matso shi tana ƙoƙarin shigewa jikinsa, ya haɗa rai ya raɓa gefenta zai buɗe ƙofa. Ƙamshin da ke tashi a jikinsa ya ziyarci hancinta. Hakan ya sa ta yi saurin riƙo hannunsa don ta san halinsa, a duk sanda ya yi irin wannan shirin abin da zai biyo baya mai tsanani ne. Hatta sex ɗin ma haƙura yake da shi. Ƙin kallonta ya yi yana tunanin abin da zai mata. Zuciyarsa na matuƙar bugawa da ƙarfin gaske. Adnan, ta kira sunansa tana ƙoƙarin kai hannunta kan joystick ɗinsa. Ka aure ni please, don idan baka aure ni ba akwai matsala, don ba zan iya rabuwa da kai ba. Ko na ce ba za mu iya rabuwa da juna ba, za mu ci gaba da stop. Ya faɗa a fusace yana mai juyowa. I can't marry you Zara, 'cause you are prostitute. Ko ina da ra'ayin aure ba zan iya auren mace irin ki ba, bare babu wannan tsarin a rayuwata. I can't marry you Zara shine abin da kwakwalwarta yake maimaitawa tana kallon sa. Gaba ɗaya yanayinsa ya sake sauyawa, jijiyoyin kanshi sun fito sun yi ruɗu-ruɗu. Me yasa kike tunanin ba zan iya rabuwa da ke ba? Ke ce ba za ki iya rabuwa da ni ba, amma ni Adnan zan iya rabuwa da ke a duk lokacin da na so. Idan kina tunanin ba zan iya rabuwa da ke ba, ki daina wannan tunanin, don wallahi zan iya rabuwa da ke a duk sanda na so, kuma a ran da na so. Ya ƙarasa maganar yana jan dogon tsaki. Ya kai hannunsa ya fisge, ya yi jifa da ita ta faɗi bisa gwiwarta. Ta juyo da sauri tana kallonsa a tsorace. Ya buɗe ƙofar ya fita a fusace yana bugo ƙofar da ƙarfi. Hanyar main parlour ɗinsa ya nufa, ya buɗe fridge ɗinsa ya ɗauki kwalban wine. Ya dawo ya jingina bayansa da cabinet ɗin da ke zagaye da ma'ajiyan wine ɗin. Kala daban-daban da ke falon ya ɓalle ya kafa a bakinsa yana runtse ido. Bai cire kwalban ba sai da ya sha rabi, sannan ya ajiye hannunsa na riƙe da kwalban tare da dafa goshinsa da hannunsa ɗaya yana huci. Tun da ya bar ɗakin ta miƙe ta tsaya bisa ƙafafunta tana tariyo maganganunsa. Da sauri ta rantsa idanunta kamar za ta yi kuka ta ce, I'm mad, I'm stupid, I'm crazy, why, why, me yasa na react haka? Wayarta ta ciro ta shiga neman layin Anas, kira kusan uku ta yi masa sannan ya ɗauka a lokacin da yake tafka masha'arsa da karuwarsa a hotel. Ya aka yi Zara?
Oga Anas, kana ina please? Na fita wani abu ne. Nan ta shiga koro masa abin da ya faru tsakaninta da Jaguwa, take ya fahimci akan yarinyar da suka ɗauko ni. Numfashi ya sauke yana lumshe ido a dalilin cafkar jijiyarsa da karuwarsa ta yi. Numfashi ya ja ya fesar sannan ya ce, "Kina ji na, Zara?" Ta yi sauran gyaɗa masa kai kamar tana gabansa. "Ki duk yadda za ki yi ki shawo kan shi. Na yi nisa, ina cikin gari, gashi ba yanzu zan dawo ba. Zan kira sa yanzu." "Ok, na gode. Please ka taimaka ka kira min shi yanzu. Na san zai haƙura idan kai ne. Kar ki damu. Idan ma bai haƙura ba, ki tafi. Ma haɗu gobe idan Allah ya kai mu." Falon ta ƙaraso fuskar ta cike da tsoro da fargaba, tare da tsantsar nadama ta durƙusa a gabansa. "I'm so sorry, Adnan. I don't mean to hurt you anymore." Wayarsa ce ta soma ƙara, ya janyo yana dubawa. Sunan Anas ya gani, don haka ya ja tsaki ya ki ɗauka. Kusan miss call biyar Anas ya yi masa a jere, amma bai ɗaga ba. Yana jan tsaki ya jefar da wayar akan kujera da ke kusa da shi. Ganin haka ya sa ta ƙara rikicewa, ta soma zubar da hawaye tana roƙonsa. "Wallahi na yi nadama, ba zan sake magana akan da ya fiye rayuwarki." Ya faɗa yana furzar da iska. "Ka yi haƙuri. I love you so much. Ka yi haƙuri. I love you so much. Na yi, but ki bar min gidana yanzu yanzu. Ba na son ganin ki." Ya nuna mata hanyar fita da hannunsa. "Kar na sake ganin ƙafarki matsar ba ni da kaina ne na neme ki ba." Ya ƙarasa maganar yana nuna ƙirjinsa. "Don Allah ka bar ni." Bai tsaya jin abin da za ta ce ba, ya damƙi tsintsiyar hannunta. "Kin san Allah, ba za ki ƙara ko minti ɗaya a gidan nan ba. Out." Ya tura ta waje ya mai da ƙofar ya kulle da ƙarfi.
A nan zan dakata a madadin Aisha Bagudu. Ni Jidda Bagudu nake cewa ku kasance da ni a shiri na gaba.